Sai su riƙa ganin cewa wato yana daga cikin zuhudu da gudun duniya mutum ya bar kansa da datti, ya bar wuyan rigansa da annakiya kamar darin tsire. To wannan kuma ba wai magana ce ta wato zuhudu ba, magana ce ta jahilci tsabagensa, magana ce ta rashin sanin ya kamata. Allah ya saukarwa da annabi cikin farko farkon abin da ya saukar masa, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahir. Ɗaya daga cikin fassarar thiyab shine tufafi, fatahir ka tsarkake su. Shi yasa lokacin da Umar dan Khattab ya ga wani saurayi yayi dogon wando na samari yana jan kasa, ko ya saki izar ɗinsa yana jan kasa, yace ya dan samari dan daga wandonka da kan kasa, fa innahu atharu, shi yafi zama ka zama mai tsafta, amma kana jin shi a kasa yana amfanin sa. Ma'ana dai tsafta tana cikin al'amura na addinin musulunci, ina fata an fahimta. To amma sai mutum ya ɗauka cewa wai zuhudu ne, gudun duniya ne, mutum ya bar jikinsa da datti, mutum ya bar kansa ba tsari haka da sauransu. A gaskiya wannan ba addini bane, jahilci ne kawai. Kuma akwai waɗansu sufaye irin na da can, kazaman sufaye da suka kawo irin wannan sufancin, ko da su ba su ne hakikanin sufaye na gaskiya ba. Hakikanin sufaye na gaskiya masu tsafta ne, masu karatun Qur'ani ne, irin su Abdul Qadir Jilani, irin su Muhammad ibn al-Junayd al-Qawariri, irin su Sahal bin Abdullah Tustari, irin su wane ne, manya-manyan zaratan sufaye da ba abin da suka sani karatun Qur'ani, jihadi fi sabilillah, siyar da dukiya abin da suka samu, noma, kiwo, abin da suke kenan suka raya duniya. Zuhudin su sun fahimce shi kan cewa ka nisanci haram shi ake nufi da zuhudu. Kuma idan ka ga shubuha, abin da yayi kama da halal yayi kama da haram, shi ma ka gudu ka kauce masa, wannan shine zuhudu. Amma ba abin da yake na halal ka kauce masa ba. Allah ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. To dan me za ka kaucewa abin da yake halal akan ka wai da da'awar zuhudu? Wannan ba zuhudu bane, ba gaskiya bane ba. Abdul Qadir Jilani mutumin kirki ne mana, kai baka yadda ba da? Ai babban waliyin Allah ne. Ba ka karanta tarihin sa mana cikin Siyaru Alamun Nubala na Shamsuddin Zahabi, ka karanta ga labari, ba ga littafin sa ba, kanshin sunna zaka fahimta cikin littafin sa Al-Ghunya li Talibi Tariq al-Haqq. Tauhidi ne tsantsa na ahlus sunna wal jama'a. Wannan su ne. Amma waɗanda suka zo daga baya, yan muna kadiriya, wannan ba gaskiya bane ba, ba sa dangantuwa zuwa gare shi hakikanin dangantuwa. Ka fahimta ko? Akwai mutanen da suke zaratan mutanen kirki ne, amma mabiyansu suka rinka musu karere da rubuce-rubucen da ba su suka yi ba. Sannan kuma su mabiyansu yanzu ba sa irin aiki irin nasu. Ina fata an fahimta. To wannan kasa sa ka soke kuma dukkan wato kar sufaye bara gurbi su sa ka soke dukkan wani mutumin kirki, wani salihin bawa. Ina fata an fahimta. Ibn Taymiyya yake cewa asalin sufanci da zuhudu ne ya taso, wanda zuhudu abu ne da ake so. Yace to daga baya ne tatawwara wa tatawwara wa tatawwara har zai kasance ya zama yadda ya zama. Da haka sufaye irin waɗancan na da, yace mafi kyau a kiransu da suna zuhad, wato masu gudun duniya, domin waɗansu sun zo daga baya sun ɓata sufanci. Wannan kuma wata duniya ce daban, ba tafsiri bane.